Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir ku ce.
Ya wallafa a wannan safiya wacce ita ce safiya 21 ga watan Januwari ko shekara ta 2024, wanda ya daidai da
Malam ya yi mutuwa. Yana so Mubarak da yana so wani.
Abin da ne ba kafi da ne ba dama dama za a samu a wanda ake sanya mota.
Inda muka ce alfurudul muqaddara fi kitabillahi ta'ala guda nawa ne? Guda shida ko? Alfurudul muqaddara fi kitabillahi ta'ala guda shida ne ko? Yawwa. Kamar yadda malam ya ce falfardu fi nafsil kitabi sitta ta. Da wanne da wanne? Muna da 2 over 3, muna da 1 over 2, muna da 1 over 3, muna da 1 over 4, muna da 1 over 6, muna da 1 over 8. Yawwa. To jiya mun yi bayani akan waɗanda suke cin 1 over 2 ko? Shine nisfi. Dawa da waye? Akwai miji, akwai ya, ‘yar ɗa. ‘Yar ɗa, menene sharuɗan da ‘yar ɗa take cin nisfi? Guda uku ne, da wanne da wanne? Waye sani ya ɗaga hannu? To, da wanne da wanne? Adamul aslul waris. Adamul aslul waris a'la minha. Dole sai ka faɗa haka. Yawa, adamu aslul waris a'la minha. Yawwa, me ma'ana adamul aslul waris a'la minha? Me ma'anarsa? A kamar ya? To, ‘yar ɗa da ‘yar ɗan ɗa. Na'am? Yawwa, ko kuma a samu ‘ya da kuma ‘yar ɗa. Ko ‘ya da ‘yar ɗa. Yawwa, to yayi. Sai wanne ne ɗaya sharaɗin na biyu? Wanne ne sharaɗi na biyu? Na'am? Adamul mu'assib. Adamul mu'assib. Me ma'ana adamul mu'assib? Na'am? Ba namiji wanda suke tare ko wanda suke daraja ɗaya ko kuma wanda yake samanta. Idan wanda yake samanta ne, ya za a yi? Idan ba za a bata komai ba, idan kuma wanda yake daidai da ita ne, shi kuma ya za a yi? Na'am. To, sharaɗi nawa kuka faɗa yanzu? Biyu. Wanne ne na uku? Adamul musharik. Me ma'ana adamul musharik? Na'am? ‘Yar uwa mace ita ce musharika ko? To, mun zo mun yi magana game da, sai kuma wanne suwa, wace ce ta huɗu cikin wanda suke cin nisfi? ‘Yar uwa shaƙiƙiya, sai kuma sai ‘yar uwa li'abiya. Ita ‘yar uwa li'abiya sharuɗanta nawa ne?
Guda biyar.
Guda biyar. Idan in kana so cikin sauƙi, kamar yadda muka jero, za ka iya haddacewa cikin sauƙi. Na ɗaya sharaɗi ɗaya ne, na biyu sharuɗa, ta uku sharuɗa, ta huɗu sharuɗa, ta biyar sharuɗa. So idan ka haddace su a jere, wannan yana daga cikin abin da zai taimaka maka wajen ya zamanto cewa haddata maka sauƙi. Ɗaya. Mun yi bayani akan waɗanda suke cin rubu'i. Mutum nawa ne suke cin rubu'i? Mutum biyu. Dawa dawa? Dawa dawa?
Miji da mata.
Miji da mata ko? Shi miji yana ci da sharaɗin
Idan akwai far'il waris.
Idan akwai ‘ya'ya ko kuma
Adam far'il waris.
To yayi. Su waye suke cin sulusi? Wanda ya sani ya ɗaga hannu. Waɗanne sharuɗa ne su waye suke cin sulusi na farko? Uwa da kuma wa?
‘Ya'ya mata.
Uwa da ‘ya'yanta. Me ma'ana ‘ya'yanta nan? ‘Yan uwa li'ummai. To, wanda ya sani ya ɗaga hannu, waɗanne sharuɗa ne suke sa uwa ta ci sulus?
Amma sai na
Kun san dole rabon gado sai ana yi ana muraja'a, sai ana yi ana bita. Yanzu duk wanda ya koyi karatun nan in dai bai je ya yi bita ba, to nan da sati 3 in ya neme shi ba dole ba ne ya same shi gaba ɗaya. Ta.
Uwa tana cin sulusi idan ya kasance babu ƴaƴa, sannan kuma babu ƴan uwan, ƴan uwa, idan ya sai ƴan uwa guda ɗaya ne.
Tana cin sulusi in babu jam'un min al-ikhwa. Me sharaɗi na biyu kuma?
Sharaɗi na biyu idan babu ɗa.
Idan babu far'ul waris. To, sharaɗi na uku fa?
Ihdal umriya.
Da kuma Ya ƙarasa. Ta. Kai ne ka faɗa, to su waɗanne ne umriya ɗin guda biyu? Ka rufe littafin amma. Ka san da ilimin usul da ilimin rabon gado, in dai ya zamanto sai an buɗe littafi za ka zama malamin su, to baka iya su ba, ba za kuma su amfani ka ba. Amma ya ce ya zama a kanka kawai suke. Mu je. Wace ce umriyatan ɗin ko garra? Na.
Garrawai.
Garrawai.
Garrawai. Kana kasuwa ne.
To kaga ya laƙana maka kuma shi ma bai riƙe ba. Alƙali ka ce me?
Uwa miji, uwa miji uba.
Uwa miji uba ɗaya kenan, ta biyu?
Kan kuma ɗaya bambancin kawai mata.
Uwa miji Su ne umriyatan ko?
Mata.
Na. Babu manyan su sudus. Ne Shek Shaib.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. قال المؤلف رحمه الله: والسدس فرد سبعة من العدد، أب وأم ثم بنت بن وجد، والأخت بنت الابن ثم الجدة.
والأخت بنت الأب.
نعم، والأخت بنت Okay, nan kuskure suka yi mana.
Ai larabcin ma bai ba. A ce wal ukhtu bintul ibn, ta ina to?
Gaskiya.
Ta ina za a samu al ukhtu bintul ibn?
والأخت بنت الأب ثم الجدة وولد الأم تمام العدة، فالأب يستحقه مع الولد، وهكذا الأم بتنزيل الصمد، وهكذا مع ولد ابن الذي ما زال يقفو إثره ويحتذي، وهو لها أيضا مع اثنين من إخوة الميت فقس هذين. والجد مثل الأب عند فقده في حوض ما يصيبه ومده، إلا إذا كان هناك إخوة لكونهم في القرب وهو أسوة، أو أبوان معهما زوج ورث، فالأم للثلث مع الجد ترث. وهكذا ليس شبيها بالأب في زوجة الميت وأم وأبي. وحكمهم سيأتي مكمل البيان في الحالات.
Mukammilul bayani fil halati. A mutum bakwai su ne suke cin sudusi. Ina bira na namu?
Ga wani.
Mutum bakwai su ne ake ba wa sudusi.
Haka?
Na ɗaya.
Kana da extra biro?
Akwai uba. Ina ta jiyan nan ta ɗan fi.
Ta ɗan fi fitowa sosai gaskiya. Sai kuma ta na biyu, uwa. Sai number 3, ‘yar ɗa. Number 4, ‘yar uwa li'abiya. ‘Yar uwa li'abiya. Number 5, kaka. Number 6, kaka namiji. In an ce kaka namiji ana nufin na wane ɓangare? Na wajen uba. Shi na wajen uwa ba a ba shi gado, kuma amma an sa mai sunan banza. Me ake ce mai?
Kana da
Ya sunan kaka na wajen uwa a babin rabon gado?
Jaddul fasik ko?
Aljaddul fasik. Ba a ba shi kuma an sa mai sunan banza.
Fasik.
Aljaddul fasid.
Fasik.
Sunansa kenan aljaddul fasid. Ina fatan mun gane kaka namiji.
Fasadi.
Sai kaka mace, duka biyun kenan na ɓangarorin guda biyu. Sai number 7, ‘yan uwa li'ummai, ‘yar uwa li'ummiya slash ɗan uwa. Waɗannan su ne mutum bakwai da suke cin, su ne mutum bakwai waɗanda suke cin sudusi, kowanne kuma da sharuɗansa: uba, uwa, ‘yar ɗa, ‘yar uwa li'abiya, kaka namiji, kaka mace, duka guda biyun, sai kuma ‘yar uwa li'ummiya slash ɗan uwa li'ummi. Waɗannan su ne mutum bakwai. Kowanne daga cikin waɗannan guda bakwai ɗin, malam zai yi bayanin yaya suke iya cin sudusi, ta yaya suke cin sudusi. Shine malam ya ce wasudusu fardu sab'atin min al'adad.
Na'am.
Shi sudusi farali ne na mutum bakwai. Min abin wa ummin thumma bintu ibnin wa jad. Ab, sai um, sai bintu ibn, sai kuma kaka. Wal uktu bintul abi, uktul li ab, thumma al jadda, wa waladul ummi tamamul idda. Sai kuma ɗan uwa li ummi shine cikamakon na bakwai. Sai ya ce fal abu yastahiquhu ma al walad. Shi uba sharaɗi ɗaya ne yake sa ya ci sudusi, shine idan aka samu ɗa. Wa hakadhal ummu bi tanzilis samad. Hakanan ita ma uwa in aka samu ɗa, ita ma kamar yadda Allah ya bayyana, shine as-samad a nan yana nufin Allah. Eh, bi tanzilis samad yana nufin da Allah subhanahu wataala ya ce wali abawayhi li kulli wahidin minhum as-sudus.
Na'am.
Ita ce ayar da yake nufi a nan, shine ma'anar bi tanzilis samad, yana nufin ayar da take suratul nisa'i ko? Sai ya ce wa haka za ma'a waladil ibni, haka nan tare da ɗan ɗa. Mana kamar yadda ɗa yake hana uwa da uba cin gado mai yawa ya sakko da su zuwa sudusi, to haka shi ma ɗan ɗa yana gangaro da su ya musu hajabul kusan. Shine ya ce wa haka za ma'a waladil ibn allazi ma zala yaqfu ithrahu wa yahtazi. Mana shi ɗan ɗa yana bin sawun baban shi.
Na'am.
Saboda haka duk inda baban shi ya taka, shi ma yana taka, in dai uban ya tafi lahira.
Na'am.
Ina fatan kun gane. Amma in uban bai tafi lahira ba, yana nan a duniya, to ba a jin motsinsa.
Ya zama jumla fudla ke.
Na?
Ya zama jumla fudla.
A ita fudula, duk da dai ban iya nahawu sosai ba, Ai ta fudla wani lokacin ana iya wadatuwa daga ita. Shi kuma kaga idan wancan ya matsa zai tafi.
Na'am.
Kamar irin su alhal, ina ga duk suna ciki ko? Ko ba haka ba ne? Ba dai ban dai san nahawu ba gaskiya, amma dai ina ga kamar haka ake cewa. Wa huwa laha ma'al isnaini
Na'am.
min ikhwatil mayyiti faqis hazaini.
Na'am.
Ita kuma uwa za ka mata ƙari bayan waladul ibn ko ibnul ibn again. Yan uwa ma suna hana ta ta ci sulusi, suna gangaro da ita zuwa sulusi.
Na'am.
Shine ma'anar wa huwa laha aidan ma'al isnaini min ikhwatil mayyit faqis hadaini. Wal jaddu mithl al abi inda faqdi fi hauzi ma yusibuhu wa maddi. Shi ma kaka yana taka sawun ɗan shi ne. Shi ɗan ɗa yana taka sawun baban shi. Shi kuma kaka yana taka sawun ɗan shi.
Ɗan shi.
Ina fatan mun gane. Saboda haka idan babu uba, to kaka yana cin sudusi. Aƙallu shai. Shi yasa ya ce ma fi hauzi ma yusibuhu wa maddi, wajen samun abin da zai samu ko ƙari. Saboda haka yanzu idan ya zamanto kaka zai ci da asirci, idan uba zai ci da asirci, to in kaka ne a gurin shi ma da asirci zai ci.
Na'am.
Idan ya zamanto kaka zai ci da asirci da kuma farali, to shi ma abin da zai ci kenan. Saboda haka ga yanzu misali mutumin da ya mutu ya bar kakan shi ya kuma bar ƴar shi.
Na'am.
Me za mu ba ƴa? Za a ba ta nisfi, shi kuma kaka fa?
Zai ɗauke sauran.
A ba haka ake rabawa ba.
Eh, so sai a fara bashi farko. Sai a bashi farko da rage kuma.
Me far ɗin shi? 1/6 za a ba shi. Sai kuma a zo sai a ce ya kwashe ragowar a matsayin asibci.
Ta asibi. Na'am.
Amma an ka raba musu gida biyu, a'a. Sai dai kawai in jahilai ne ko magamagari ne ba su gane asibci da sauransu. Idan ka ba su, in ka so sai ka sai kawai ka sai ka ce musu kawai ga yadda za a, amma dai in dai rabo za ka yi na ilimi to shida za ka raba, sai ka ba shi uku.
Ah.
Idan ka ba shi uku sai kuma ka ba shi ta uku, sai ka ba shi ɗaya.
Ka ba ta uku. Mm.
Eh, daga baya kuma ya ka kira shi sai ka sake ba shi.
Wancan da fara biyu, wannan da asibiti.
Eh, wannan wancan da farali, wannan kuma da asirci.
Da asibiti.
Yayi. Idan mutum yana so ya cire percentage ɗin shi da wuri, to kaga kawai sai ya yi direct. Duk daga alƙalai nan. Wata mace ta bugo min waya daga jihar Jigawa. Ta ce da Allah ga wani gado in dai ya halatta kawai in raba mata ta waya. Ta ce babansu ya mutu ya bar gidan ruwa, saboda haka gidan ruwan akwai a 150,000 cash da aka samu. To da suka kai rajistara ya ciri 20,000 a ciki, ya raba musu ragowar 130. Ta ce to yanzu an siyar da gidan ruwan miliyan 15, da haka idan aka kai mai ba a san nawa
20%.
ba a san nawa zai cira a ciki ba. Ta ce min da Allah za ta gaya min kawai magadan a raba musu ta waya ba ya sun je kotu ba.
Ya fi mata sauƙi.
Ana ni dai na raba musu. Na raba musu kawai, ban ma san ta ba kuma ni ko 1% ma bata bani ba.
Gaskiya.
Saboda haka na raba.
Amma dai bata gode ba.
To kaga idan misali alƙali yana so ya cire percentage ɗin shi da wuri, shi wancan bayanin zai iya tsawaita bayanin. To kawai sai ya gaya mata kawai ya ce gashi gashi da sauransu, saboda su cire percentage ɗin su ba su. Gaskiya in akwai alƙalai a nan, tsakani da Allah akwai zalunci da ake a rabon gado. Wallahi malam.
Ni Malam Jamilu, nawa kuke ake rubuta takarda ne ta kotu idan aka raba gado?
Ni ɓangaren magistrate ne ke magistrate.
Eh, magistrate court. Ba wanda yake a shari'a court?
Akwai kuɗin ta aka rama kalla, ai gwamnati tunda na gwamnati ne tana warewa a jikin dokar duk da aka yi a shari'a, a ce takardar mallaka in an gama rabon gado naira kaza ne.
Wannan ba shi ake magana ba.
Yanzu misali wasu ne aka raba musu gado. Alƙalin ya ce za a ba shi miliyan 1 ko da rabi ne? Duka ba gadon fa za a iya, ni in aka kawo min shi duka zan iya raba shi a minti 10 ko ƙasa da haka. So ban da wannan, a tsaya ka ji, wannan ban ce laifi ba ne. Ni alhamdulillah ba na ansa kuɗi. Kaga wannan littafin na fito rabon gado guda 260. Duka gado ne, ba wai ƙirƙirar shi aka yi ba. Gado ne na mutane da suka ka aka raba musu. Ba ko ɗaya kuma alhamdulillah da muka anshi ko ƙwandala a kai. Gado ne na mutane na asali suka rubuto a rubuce, aka ba su amsa a rubuce. Bayan mun yi shekaru wajen huɗu biyar, wanda suke social media tare da mu suna gani. So bayan mun yi shekaru kusan 4 muna raba tun daga 2013 14. So a 2019 sai muka ga bari mu fara tattara su guri guda saboda irin ku su amfana. Muka fara tattara 212, aka zo aka sake yin wani mai 230, sai aka yi wannan shi kuma mai 262. Ban ce laifi ba ne, amma ni kuskure inda na gani shine alƙalin sai ya ce musu to kadarorin guda 13 ne. Haka ya ce musu. Saboda haka kowace kadara za a rubuta mata takarda a kan 20,000. To shi ma'ana ba za a iya tattara su duka a rubuta rahoto a ɗaya ba, kowace takardarta ake mata.
Takarda aka rama kallahu kamar certificate ne na filin, kamar daidai take da letter of grant na gwamnati, za ka iya siyan ma da wani ita kuma halartacciyar takarda ce, saboda wasu ta gidajen ba su dama.
Amma yanzu wani, okay, wanda yake da fili biyu ba za a iya mai a guda ɗaya ba?
Nashi ne za a iya haɗe mai.
To shine akwai wanda suka mallaka, amma eh.
Abin ba haka yake ba. Idan aka zo aka raba gado, ƴaƴan kowa misali da inda aka bashi, da sunan shi wannan takardar za ta fito. Kowa da nashi. Saboda haka the entire property estate ɗin gabaki ɗaya ba za a mai takarda ɗaya ba. Kowa da nashi, misali ɓangaren ɗaki kaza akwai ƴaƴa kaza.
Takardu 13 shi ya ce zai.
Kowanne yana da sunan shi a kai. Saboda zai iya transfer ɗin title.
Hakan yana da kyau a karamar kallahu kamar na
Sai dai magana.
Amma ba ta yi tsada ba kuma?
Ta yi tsada.
Ta yi 20,000 20,000. To shi ni nake nufi ai. Ai dama ni ai ban ce wai bai yi ba. Na ɗaya da ina ganin guda biyu za a iya yin su guri guda, na biyu kuma ni sai nake ganin ta yi tsada. Haka ya ce musu, ya ce kadarorin guda 13 ne, kowace takarda dubu, bayan fa ya ja miliyan 1 da wajen rabi na kuɗin rabawa. Ka fahimce ni?
Ɗaya ne a dokar jihar Kano a mallakin wannan duk takarda ɗaya akwai compensation, akwai a jikin dokar da take.
To wallahi kuma a jihar Kano ne.
Eh, 1,000.
Allah ina gaya maka.
Kano ba da sauƙi.
Eh, ka gane, to wannan shi yake burge ni gaskiyar lamari. Idan da alƙalai a nan akwai buƙatar gaskiya gyara, kuma wallahi alƙalai suna buƙatar a musu wa'azi akan tsoron Allah. Wani na je karatu wani gari duka bai wuce wata 3 ba. To cikin alƙalan da suka halarci karatun kawai sai na ji yana waya, wani ya kawo ƙara wajen shi, sai na ji yana cewa kamun transfer 15,000 a daren nan zan kai mai sammaci saboda na tsorata shi kai ya yi bacci. Ina gaya maka duka wannan bai wuce wata 3 ba. Ya ce ba zan ma bari sai da safe ba, ka yi min transfer a cikin daren nan zan aiki da 15,000 a cikin daren nan, 15,000 ne amma kai ka kawo 10,000. Saboda haka zan mun dan fito break ne, ya ce a cikin daren nan zan tura mai takarda saboda ya wannan ya kwana a tsorace.
Kar ya bacci Ne.
Sai na kira shi na sai da muka fito yana ce mai kai yanzu tsakaninka da Allah wannan aikin ka ne ba aikin rajistara ba ne.
Na'am.
Na ce aika takarda ga wanda ya aka ma za a ma sammaci, aikin ka ne ko aikin rajistara? Sai ce ai ba shi da lafiya ne na ba shi hutu. Saboda haka sai na ce to yanzu kai yanzu idan ka anshi 10,000 Wanda za a tura ya kai sammaci nawa za a ba shi? Sai ce ai ko 700 ma muka ba su godiya suke mana. Wallahi ina gaya maka. Ya ce ai godiya suke in na samu 700 na ba shi kenan. Wallahi malam akwai haɗari. Saboda haka da muka zo mun zo mun ci gaba da karatu. Kawai sai ya ɗaga hannu ya ce ana neman shi a gida. Saboda haka sai ya fita. Da safe da muka yi waya na ce mai ko dai kai dai gida ake neman ka ko dai mutumin nan ka rubuta wa sammaci don ka tsorata shi. Ce wallahi malam haka ne. Ina koma a daren na je aka rubuta mai sammaci. Bayan isha ne ba. Malam ka duba irin wannan abu malam.
Doka ma ba a kai shi da daddare.
To wallahi malam ina gaya maka bayan isha muka yi magana, bayan isha ya tafi gida. Ya je ya rubuta mai sammaci da daddare wai saboda ma ya kwana a ciki. Ni gaskiya abin da ban sani ba shi ma ina son tambaya. Malam Ibrahim, ga lauya ga kuma alƙali. Shin a tsarin doka akwai tsari na cewa alƙali in ya raba gado ya ɗau percentage?
Babu. Babu. Wato matsalar da aka samu alaga wata malam. Asali alƙalan da ba su da albashi. Sai zamanto akwai abin da suke ce ma ushira. Sun wato al'ada ce. Idan aka raba tun da alƙali baya da albashi, sai ake bashi wannan. A matsayin al'ada ba shari'a ba, ba ka'ida ba. Saboda haka wannan al'adar ce aka taho da ita har yanzu ake amfani da ita. Amma ba doka ba ce cewa alƙali in ya raba
albashi shikenan.
Saboda ni ka yawwa wallahi ka san me, ni ban san wannan ba, amma dai ni a fahimta ta, ni dama ina fahimtar zalunci saboda ni ina ga asali daga cikin ayyukan da aka ɗau alƙali akwai rabon gado, musamman wanda yake a kotun shari'a musulunci.
Gaskiya ne.
Wannan dama su ne manyan abubuwa, personal law da kuma ɓangaren inheritance, ba su ne manyan aikin kotuna ba? Ai suna da jurisdiction ko? Saboda haka waɗannan su ne manya-manyan ayyukansu. Ni dama tuntuni ina cewa ban yadda da wannan percentage ɗin ba da suke ɗauka. To ba mamaki dama annabi.
Sai Allah gaba ta bala yanzu da zaka je kai challenge kotu. Lauya zai je ce ba za a ba da ba abin da za su. Za su ce kuma sai dai su wahalar da ku ne, amma dai ba za su ce it's a right ba, dole sai.
Eh, haka ne.
Ana rubuta korafi za su je an jawo ka je a yi ihsani ne.
Wala malam dai a kula. Na'am. Saboda haka malam ya ce shi kaka matsayin uba yake. Duk abin da uba yake samu to shi ma kaka yana samu, amma sai a guri ɗaya. Sai ce illa idza kana hunaka ikhwatun. Sai idan akwai ikhwa, shi uba yana shafa labarinsu duka.
Na'am.
Shi kuma kaka ba ya shafa labarinsu a mazhabar jumhur.
Darajarsa ɗaya.
Saboda talaka ba ya tashin talaka. Da Allah ɗan kira wanda suka tafi. Abun nan ɗin na shi na aljihuna. Ɗan kira shi da Allah ka ce su dawo. Gara da waya ɗaya daga cikinsu. Ina fatan ka gane.
Amma ko za su duba can ko hulunan suna Ko za su ƙara duba hotel ɗin ko hulunan suna can?
Na? A gashi ba aljihu.
Hula na ce ko za su ƙara duba a hotel ko tana can.
Ka taɓa.
Hula, hula.
Abin da suka ce ne.
To.
Na'am. So a taƙaice kamar yadda na fara gaya muku jiya akwai saɓani. Su a wajen jumhur kamar yadda suke cewa, kamar yadda malam ya ce a nan, kaunihim fil qurbi wa huwa uswa. Su a wajen jumhur kawai abin haka yake. A wajen jumhur abin haka yake. So kaka ɗan uwa. Ina fatan kun gane. Suka ce da kaka da ɗan uwa duk hanyar su ɗaya ne. Uba shi ne yake haɗa su. Ina fatan kun gane. Uba ne ya haɗa su. Saboda haka talaka baya tashin talaka. Dukkansu wanda ya jona su da mamaci shine uba.
So saboda haka tunda shi ne ya jona su da mamaci, to ba wani dalili da za a ce wai uba kaka ya ci gado, ɗan uwa bai ci gado ba. Ina fatan mun gane. Kamar yadda na gaya muku, su kuma mazhabar su Ibn Abbas, wacce akan wannan mazhabar sai na Abubakar yake, akan wannan mazhabar Ibn Abbas yake, akan wannan mazhabar Hanafiya suke, su kuma suna gani aljaddu aban. Har shi Ibn Abbas yana yi wa malaminsa Zaid bin Thabit raddi da kuma istidraki, yana cewa ajaban li Zaid, kaifa yaj'alu ibnan ibni ibnan wala yaj'alu abal abi aban. Yace kai, al'amarin malam Zaid akwai ban mamaki, ya yadda ɗan ɗa yana makwafin ɗa 100%, amma bai yadda uban uba yana makwafin uba 100% ba. Ya ce wannan gaskiya abin mamaki ne. Saboda haka su a wajen su kawai in mutum ya mutu ya bar kakan shi da 'yan uwan shi, kaka shi zai ɗauke dukiyar gaba ɗaya. Kamar yadda na kawo muku jiya, duk da wasu ba su zo ba da wuri, wadda ba tu millata aba'i Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub. Kaga wannan maganar waye? Waye faɗi wannan? Annabi Yusuf. Ya suke da Annabi Ibrahim? Kakan shi na biyu, haka ne ko? Ishaq ba kakan shi na ɗaya. Ka gani, mu duka ma Allah ya haɗa ma aya ta ƙarshe ta suratul Hajj. Allah ya ce millata abikum Ibrahim, millata abikum Ibrahim.
Ibrahim.
Malam, Annabi Ibrahim kakanka na nawa ne? Na kamar na nawa ne? A ba zai kai ba Allah. Ai ba zai kai ba. Ai ba zai wuce ma na 100 ba.
Gaskiya.
100 da kaɗan. Annabi Ibrahim mutum nawa ne tsakanin shi da Annabi sallallahu? Ba zai yi 100 ba. Saboda na ga jikokin na ta ba zai yi 100 ba tsakaninku da Annabi Ibrahim. Saboda me? Ka san dalilin da yasa saurare ni, ka san dalilin da yasa na faɗa ma haka? Na ga jikokin Husaini a Madina, yadda ya lissafa min wani lokaci ya taba na tara drop, shine ya ɗauke ni zuwa jami'a. Tsakaninsa da Husainin bai wuce mutum 32 ba.
To a tara da 30.
To a tara da 30 da wani abu a can. Kaga 60 da wani abu ne, ai bai yi 100 ba.
60 da yan kai.
Allah yi Allah, tsakaninka da Annabi Ibrahim bai kai mutum 100 ba ko kaɗan ma. Saboda misali tsakanin Husaini da Annabi Ibrahim bai kai 50 ba. Ni kuma na ce ma da idona na ga wanda ya ce min shi jikan Husain ne, kuma tsakaninsu mutum 32 ne. Ko ba tsoho ba ne tukun, asali ma haya yake da mota ya ɗauke ni na biya shi. Kila ka gane, bai yi 100 ba. To kun ga a taƙaice Allah subhanahu wa ta'ala ya ce millata abikum Ibrahim, ana da'awatu abi Ibrahim. Kaga duk wannan yana nuna cewa aljaddu aban.
Abu abu.
Ta. To malam sai ya ƙara kawo gurin da aljaddu ya bambanta da abu. Sai ya ce aw abawani ma'ahuma zawjun warith fal ummu lithulusi ma aljaddi tarith wa hakaza laysa shabihan bil abi fi zawjatil mayyit wa ummin wa abi. Abinda malam yake nufi a nan shine shi uba in dai matsalar umriya ta yi nici, to uwa ba ta cin sulusi. Amma idan ka cire uba ka kawo kaka a gurin, to uwa za ka ba ta sulusinta kamilan. Saboda haka yanzu misali in mutum ya mutu ya bar kaka, uwa, miji, in an tashi kawai za ka raba gida shida ne. Uwa, miji ka ba shi uku, shine nisfi ko? Saboda wala kum nisfu ma taraka azwajukum. Ba yadda za ka yi in ka zo uwa ka ce za ka ba ta sulusul baƙi. Ba za ka ba ta sulusul baƙi ba, sai dai ka ba ta sulusunta kamilan, uba ka ba shi nisfi, ka ba shi sudusi.
Haka ma kuma idan muka ɗauki matsalar kaka, uwa, mata, shi ma a nan gurin in ka raba shi gida nawa to kenan za mu raba? Na? Gida nawa za mu raba? Muna da kaka, muna da uwa, muna da mata. 12 ko? Saboda me za mu raba 12? Na?
Saboda shida.
Saboda LCM ɗin ba mu da wani LCM wanda shida da uku za su shiga ba tare da ragowa ba.
Da huɗu.
Sai 12. Shida da uku da huɗu ko?
Na'am.
To sai mu raba gida 12 ko? Kaka guda nawa za mu ba shi? Sai mu ba wa mata nawa? Uku?
Uku.
Mm?
Na'am.
Mata za mu ba ta, mata za mu ba ta nawa? Uku za mu ba ta ko? Ta uwa kuma nawa za mu ba ta?
Huɗu.
Huɗu. Shi kuma kaka sai mu ba shi nawa? Biyar ne. Kaga rabon shi dai bai ninka na uwa ba. Kaga in ka kalli waɗancan matsala umriyatan ɗin, in muka sa uba a gurin duka rabon shi yana ninka na Na uwa.
Na uwa.
Shine malam ya shine abin da malam yake nufi a nan da ya ce wa haka za laysa shabihan bil abi, sai ya ce wa hukumuhum wa hukumuhu wa hukumuhum sayati, da hukuncin shi aljad da kuma hukuncin al'ikwa zai zo nan gaba. Ma'ana nan ɗan so mun taɓa ne. Sai ya ce mukammilul bayani fil halati, za a cika bayanan a cikin duka yanayin. Ina fatan mun gane, za a cika bayanan a cikin duka yanayin. Ta yanzu a taƙaice Malam ya mana bayanin mutum uku daga cikin waɗanda suke cin sudusi. Sharuɗan mutum uku daga cikin mutum bakwai da muke da su. Uba, me sharaɗinsa na cin sudusi?
Ya zama akwai Far'ul waris.
Shi ne me? Ɗa ko ɗan ɗa ko ‘ya ko ‘yar ɗa, mutum huɗu kenan. Far'ul waris in aka ce ya ƙunshi mutum huɗu.
Na'am.
Duk sannan aka ce alfar'ul waris, ma'anarsa shine mutum guda huɗu ko mutane guda huɗu. Ina fatan mun gane.
Na'am.
Ita kuma uwa, me sharuɗanta na cin sudusi? In aka samu jam'un min al-ikhwa, idan aka samu al-aslul waris, sai kuma Man Shaibu ya yi dabara, ya ce wa inda uba zai ci sudusi, ya ce wa inda uba zai ci sudusi. To kaga za mu ce, za mu iya cewa yana cin sudusi idan aka samu far'ul waris, sannan kuma ba matsalar jaddi wal ikhwa ba ce. Duk da matsalar jaddi wal ikhwa in mun zo shi ma dai ba yin ƙasa da sudusi, amma dai yana iya cin sama da sudusi, tunda ala hazzu lahu za a bashi ko sulusi, ko a bayi sulusi, ba zai ƙasa da sulusi ba idan babu, ba zai ƙasa da sulusi ba idan babu ba sahibu fard.
Na'am.
Idan kuma akwai sahibu fard, ba zai yi ƙasa da sudusi ba.
Na'am.
Za a duba ala hazzu lahu sai a bashi. Ta kan mu je bintul ibn, akwai wanda yake da tambaya kan mu je bintul ibn? In babu, ƙara mana bintul ibn.
وبنت الابن تأخذ السدس إذا كانت مع البنت مثالا يهتذى.
Na'am.
وهكذا الأخت.
Bintul ibn.
نعم.
Bintul ibn ita kuma tana cin sudusi ne in ya zamanto akwai ya.
Saboda haka yanzu in mutum ya mutu ya bar ya da ‘yar ɗa, ‘yar ɗa ɗin sudusi za mu ba ta, muka ba wa ‘ya nisu.
Na'am.
Shi ne ya ce wa haka zal ukti ma al ukti lati bil abawaini ya ukhayya adlat.
Na'am.
Karanta.
وهكذا الأخت مع الأخت التي بالأبوين يا أخي أدلت.
Adlat.
أدلت.
Eh, haka ita ma ‘yar uwa abiya, idan akwai ‘yar uwa shaƙiƙiya, to ita ma za a ba ta sudusi. Kaga wani ne kuma?
Ban ga wancan ba sai aka siyo.
To yayi. Ina fata mun gane.
Na'am.
Allah ya ba mu dacewa.
Na'am.
Akwai mai tambaya? Alaikum salam.
Wannan mutum kafin ɗin nan da aka ce tare da shaƙiƙa za ta samu sulusi.
Na'am.
Na san idan tare da al'uktar shaƙiƙa za ta samu sulusi. Mun kuma yakan ce ita wancan al'uktul abi din tana da al'akul abi. Ita ma ta yi.
A in tana da akul li'ab za su kwashe ragowar sai su raba.
Kula da shaƙiƙa.
Eh, shaƙiƙiya za ta ɗau rabi. Ita kuma wannan sai a bata ragowar rabin.
Ba namiji.
Ragowar rabin sai a bawa su su biyun ba. Amma in ita kaɗai ce, to za ta ci sudusi ne kurin.
Wanda ya yanta bawa, idan bawan ya rasu kuma yana da iyaye, wasu su ma suna cikin gado?
Eh, iyayen su za su ci gado, shi wanda ya yanta ba zai ci gado ba. Ai jiya mun yi wannan bayanin.
Na'am.
Akwai al'irsu bis sabab, akwai al'irsu bin nasab. So al'irsu bis sabab yana bayan al'irsu bin nasab. Sai idan al'irsu bin nasab duka sun ƙare, sannan za mu zo al'irsu bis sabab. Na'am.
Misali, matsalar da na kawo kuma da na yi ta al'uktar shaƙiƙa da al'akul ab da al'uktul ab. Idan yanzu misali a kasan ya ɗauki ta ɗauki shi, kuma miji ɗauki misali rai, duk wayancan za a kula da kuma za a ƙara kuma su samu.
Ƙara maimaitawa.
Idan misali mace ta rasu, ta bar miji, ta bar wata shaƙiƙa, ta bar ɗan uwa da abi da ƴar uwa da abi kuma uwa. In an tashi su wancan da
Tashi ka zana mana su a nan. Kashe su ka yi ko sun mutu ne?
Abin ya faru.
Gaskiya.
Ka san duk biyun ana yi.
Da.
Ko ba a yi? In kana so ka iya raba gado sosai, za ka iya kashe maƙotanka duka sai ka gwada a kansu.
Sai kai ta kashe mutane. Mutum har kansa ma zai kashe wata.
Kana jin daɗin ka gani.
Assalamu alaikum wa Abdullahi.
Na ce aiki tun safe nake da jiran su ma ban same su ba. Sai aiki da
Za su zo insha Allah. A'a malam, haka ake rubuta kai kuwa. Wannan wani irin abu ne? Ha ba a jere za ka jera su nan duka. Idan ka yi su haka, to ina za ka rubuta rabansu? Haba bawan Allah. Kai baka ga ya nake ba ne?
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir, ku ce goro gaba ɗaya. Abin nan da kuke jira ya zo yamma da safiya, a yau Allah ya hukunta ya bayyana duniya.
Abu Yasir ta fito.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta kiran maza da matan musu karkato ga sabon tsarin da ke nufin fayyace gaskiya.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Abu Yasir ta ƙudurci haskawa al'umma, salo mai ƙaye na ba da ilmi bisa lalama, maza har mata su samu alfanu gaba ɗaya.
Abu Yasir ta fito.
A koyar da ibada har da tauhid da mu'amala, da ƙur'an da hadis cikin bayani mai salsala, da niyyar inganta tarbiyoyin Islamiyya.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Da matan ku gami da naku ‘ya'yan ƙanƙana, muna albishiri gare ku, haske ya bayyana, cikin sauƙi za ku gane hanya ba turjiya.
Abu Yasir ta fito.
Musulmin da ka rayuwa a duk sassan duniya, musamman na Amerika da Turai da na Asiya, Abu Yasir gunku ta zamo rigar kwalliya.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya. Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.